Bazoum ya zo cinta gabanin a mai kudeta, audience a tattauna da shi, 'yan Tawa su tattauna da shi, ya ce bai so. Sai da aka kira Muhammadu Isu ya kira shi, ya ce ya bari a tattauna da shi. Daga aéroport, hilin jirgi, aka tattauna da shi ya koma. Yau Tawa ya ta yi mai ingizon ƙuri'un da ya samu iko. Ai ba zaɓen shi aka yi ba. Tawaya mu muka mai ingizon ƙuri'u, har matacci an sama ƙuri'a. Garin da bai kai mutum 5,000 ba an samu mutum 10,000 da ya samu iko. Kuma aka bari aka yi wani abu, a bari har takardun Mamman Usman su cika, za a yi ingizon ƙuri'u don Bazoum ya hau iko, saboda ana son Bazoum ya hau iko. Mu 'yan Tawa mu muka yi haka nan. Amma Bazoum bai ɗauki kita. Menene Bazoum ya yi ma 'yan Tawa da za a caga su 'yan Tawa na yi ma wani abu? Amma wai sai ka ga les plupart mutanen da suke hitowa suna défendre kin Bazoum, na yi imani da Allah duka Adarawa ne. Kashi 70 cikin 100 masu défendre kin Bazoum, ma wace su sai Bazoum, sai Bazoum, wallahi Tawaya ne, mutanen Adar ne, Adara ne suke défendre kin Bazoum. Kuma garuruwan su ko ruwa babu.
Ƙwarai ko.
Akwai garuruwan da zaka zuwa wallahi kai tafiya kilo 10 babu ruwa cikin jihar Buza. Kuma yawan nan 'yan jihar Buza, 'yan jihar Illela, 'yan jihar Madawa da sauransu, 'yan jihar Keta, duk wata magana kaga ana hitowa akan Bazoum, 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 wallahi duk su ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ba a Nijar suke ba, suna Cote d'Ivoire, suna Gabon, suna sauran ƙasashe. Saboda su ba san incin ƙasa ba, incin Bazoum suka sani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya. Muhammadu Salami, kana ganin da an ka ce 1169 fonctionnaires fictifs, soit 5700 milliards détournés du trésor. Sénégal na da kuka magana, sai a ce ba a contrôle. Inda duk an kai alternance, in an kai ɓanna, me yasa Macky Sall ya gudu? Ai ya san ɓanna yi. Sai da contrôle. In ana contrôle, an kai audit, sai da audit. In an kai contrôle, an ka san mutum ya san in ya gama iko ɓanna, ya yi ɓanna. Ai shugaban ƙasa gudu ya ba kamar ya gudu na. Radda an ka gama zaɓe, horon na ya bar ƙasa. Kana ikon ƙasa mandat biyu, shekara 15, da an gama zaɓe, in ba ka san kai ɓanna kana barin ƙasa. Il faut qu'on montre aux Africains que de temps en temps, in kana ikon ƙasa, ka san da cewar wata rana sabka za a yi, za a dibi baya gare ka. Don ka kai abu na ƙwarai, ƙasa tana biyan ka da kyawu kai aiki. Yanzu kamar abin gana a Niger yau, muna 'yan tarayya, amma abin bai yi ba. A ce a zaka yau Kwaldef, déjà an yi récupérer plus de 42 milliards nan sun kace, ko 43 milliards na, 44 je crois bien, milliards an kai récupérer wanda an kai ɓanna. 44 milliards, c'est trop d'argent au Niger. Eh? Wani bai da wuta, wasu ba su da ruwa, wasu ba su da mina na, wasu ba su mina na. Donc in ba ana assainir ba, 'yan uwa, abu bai yi, Afirka ba za ta ci gaba ba. Dans les années passées, dans les années 70 jusqu'en 80, en Chine in ka saci 1 franc, kashe ka na aka yi ba kwaso ba. To shi yasa les dragons d'Asie sun ka développé. En Asie in kai sata, kashe ana aka can. Dan saboda tu n'es pas, baka da kishin ƙasa kenan. To il faut que ça arrive en Afrique. Afirka ba a kashe, amma a zan contrôle, a zan san mutum zan sanin cewar in ni iko, in ni gusa za a yi min contrôle, in na yi ɓanna, a zaka a yi min shari'a. C'est très important.
Miliyarorin kuɗaɗe sefa, kusan sefa miliyar 43 ne hukumar da ke yaƙi da bazuwar al'amuran cin hanci da rashawa a ƙasarmu ta Nijar, Kwaldef, ta yi ƙoƙarin karɓowa daga gurin 'yan haskare a gurin mutanen da suka yi ta amfani da zarto na gagirar dukiyar ƙasa ba kan ƙa'ida ba, wato ta ɓarauniyar hanya. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce a makon da ya gabata ne shugaban hukumar Kwaldef, Kanal Abdulwahid Jibo, tare da rakiyar makarraban shi mambobin wannan hukuma suka gana tare da shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani, wannan kuma domin bayyana wa shugaban ƙasar sakamakon aikin da hukumar ta Kwaldef ɗin ta yi ya zuwa ranar 19 ga watan Afril 2024. Jaridar ta ce kuɗi sefa har miliyar 42 da miliyan 930 da jika 622 da dala 162 da tamma uku ne hukumar ta Kwaldef kin ta karɓo a gurin 'yan sara suka da dukiyar ƙasa. Wato cewa kuɗi sefa miliyar 24 da miliyan 312 da 'yan kai hukumar ta riga ta karɓo su, yayi sauran kuɗi sefa miliyar 18 da miliyan 617 da 'yan kai, waɗanda su kuma sannu a hankali ana bin sawu ana shirin karɓo su su ma dai a cikin waɗannan 'yan kwanuka. Ake haba ke je ki, je ki Kwaldef, kwalkwado, kwaldike Kwaldef, kwaldo, binciko, ake bincike, haba binciko mana ki gani ina aka yi ɓanna, ina aka yi sussuka da dukiyar ƙasa. A kashi aiki kai.
A kai haba ka kaji aiki ki a gaishe ki Kwaldef. A ki haba Allah ya kare ki Kwaldef. A tsare ana magana to kaji aiki mallam, kaji aiki, haka ake so Kwaldef. Ku ba da kyau, ku saita da kyau a bincika. Kwarai kau, jaridar Le Courrier ta ce to a kai haba kai ku dakata. Awa hangan kai na ku dan dakata kaɗan kan. Ta ce kayo kai muke faruwa ne a Kwaldef kin. Jarida ta ce ayo wasu majiyoyi ne suke cewa wai ana maganar cewa akwai wani tilin tilin tarin kazaman dosiye na kuɗin kurna da rumace da aka yi da dukiyar ƙasa a shekarun baya, tarin dosiyan facaka waɗanda ake maganar cewa wai sun ɓace. Wai idare kai dare ta ina to kai kashi wasu ɓace, dosiye sun ɓace. A da ya bincika a ɗau hitila cocala a da ya bincike. Ta ce waɗannan majiyoyin ma cewa suka yi wai samun labarin ɓacewar waɗannan dosiyan ke da wuya. Ake maganar cewa wai akwai ma waɗansu mambobin ita hukumar ta Kwaldef waɗanda wai suke shirin yin marhabus, wato yin la'akari da irin rantsuwar da suka sha kamun su kama wannan aikin binciken almandahanar. Ta ce tarin dosiya ne waɗanda aka ce sun ɓace, wai tarin dosiyan cacakar dukiyar ƙasa da aka yi tun a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu da na lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. A cewar jaridar Tele Courrier, yayin da a nan haka ƙasar Amurka ta amince da matakin kwakwashe sojojinta daga cikin wannan ƙasa ta Nijar. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a ranar 16 ga watan Maris 2024 ne idan kuna tune gwamnatin mulkin soji a nan gida Nijar ta buƙaci ƙasar Amurka da ta tattare nata ya nata, wato sojojin ƙasar Amurkan baki ɗaya ta bar wannan ƙasa ta Nijar, wato hulɗar aikin soji ta tsakanin ƙasar Amurka da Nijar an soke ta. Ta ce nan zuwa 'yan kwanaki masu zuwa za a yin wani zaman tattaunawa na musamman tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato domin a shimfiɗa ajanda kalandar ficewar sojojin ƙasar Amurka daga Nijar. Ta ce hulɗar aikin soji ta tsakanin ƙasar Amurka da Nijar wadda ta samo tushe tun a shekarar 2012, yanzu haka 'yan Nijar sai nuna mata ƙiyayya suke ta yi ta hanyar bayyana sanarwoyi da fitowa zuwa halartar tarurrukan gangami da na jerin gwano. Sojoji guda biyar ne suka samu raunuka a sitkin Onaha na Lada yankin Difa, wato bayan wani kwantan bauna wanda tsageru 'yan Boko Haram suka haƙa wa jami'an tsaron a makon da ya gabata a Difa. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce wato sojoji ne waɗanda suka je maye gurbin abokan aikinsu jami'an tsaro a gurin ayyukan tattalin gandari na Lada a Difa. Ta ce Allah da ikon shi Allah ya kare ba a samu asarar rai ba, wanda kuma shin wannan labarin ke da wuya sai gwamnan birnin Difa Muhammadu Bagadoma tare da rakiyar muhimmiyar tawaga ya kai ziyara a wannan guri, wannan kuma domin ganewa ido halin da ake ciki a wannan yanki inda ake gabatar da wannan aiki na gyaran gandari da kuma ƙara nuna wa sojojin goyon baya na mayan magabatan wannan ƙasar da goyon bayan al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya. Haka zalika gwamnan birnin Difan ya ziyarci sojawan da suka samu raunuka a wannan rana. Gwamna ya ce wannan harin da 'yan Boko Haramun kin suka kawo a wannan sit na Onaha Lada Difa ko kaɗan ba zai sa a yi ƙasa a gwiwa ba, wato a fannin da ya shahi neman cimma buri na neman samun wadatattar maka a cikin wannan yanki. Babban buri wanda manyan magabatan wannan ƙasa musamman ma shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya sawa gaba, wato na fatan ganin a samu wadatar cimaka a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar birni da ƙauye ta hanyar wannan gagarumin tsari a ƙarƙashin inuwar ma'aikatar Onaha a jagorancin ofishin ministan gidan gona. Ayo kai na haka sai dai a ce ga wani sarkafan salisalar sallar samun sa'a sarƙar sasarin salta-saltan hanyoyin zirga-zirgar motoci a cikin wata unguwa ta birnin Yamai. Sululululululululu salkilele salci. Kaga hanyoyin zirga-zirgar motoci kai malam, kaga abin yo malam, kaga yadda ake sabunta unguwar ta hanyar samun waɗannan hanyoyin zirga-zirgar motoci a birnin Yamai, musamman ma dai malam idan ka ɗago daga hanya dai wannan san metir bayan santar Ayere ka sha ka tahi malam ka je har Black Sangwar ka wuce, to wannan silbebiyar hanya ta zirga-zirgar motoci kaga dai gyaran da aka mata.